Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu, mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Rana Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, yau Ranar Wanka zai tattauna ne akan wani abi da mahaga an fitar, wato wanda Babban Bankin Najeriya bai fitar na batun cewa yanzu an bar sai da daloli ga kamfunan masu canji, sai dai a sai ma bankuna da dai sauransu, wanda kuma hakan sai mun haga yasa nan take dala ta yi wani tashin gwarzon zabbi aka cewa daga maybe abinda bai kai 500 ba har ta wuce 500 yanzu. Wannan ya sa Ranar Wanka ya ƙoƙarin haɗuwa da wani wanda masani ne, domin kuwa shi tsohon ma'aikacin Babban Bankin Najeriya ne, kuma wato mutum ne wanda ke harkoki irin na sana'o'i na yau da kullun, kuma gashi shugaba na wani wasu jakadu waɗanda ke gewaya a cikin arewacin Najeriya, musamman suna faɗakar da mutane akan yadda za su tafiya da harkar tattalin arzikinsu. Kuma shi ne yana cikin wato a ce memba na wani kwamiti wanda jihar Kano ta yi domin ganin cewa ta hito da irin tattalin arziki, matsalolin tattalin arziki da wannan matsala ta COVID-19 ta kawo. Yau masu kallonmu, muna tare da Malam Sale Adamu Kwaro. Malam Adamu, muna maka barka da zuwa a cikin shirin Ranar Wanka.
To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda faɗi wurin wato gabatar da wannan shiri, babban abin da ya sa gaskiya muke son mu tattauna da kai matsayinka na tsohon ma'aikacin Babban Bankin Najeriya akan wani sharhi, wani doka, wani tsari da Babban Bankin Najeriya hito na a da ana sai dan ma akwai muna da yan canji ko ina inda mutum ka iya zuwa a canza mai dala domin ya ji harkoki na sana'a da sauransu. Haka kwatsan sai muka ga sun hito da wani tsari na ba za a yi haka nan ba da sauransu. Za mu so ka yi mana bayani, shin a fahimta ka wai shi wannan tsari ma ya yake, domin muna son mutane su fahimta.
To alhamdulillah, na farko bari in fara da gyara akan al'amarin. Abinda babban banki ta ce shine ita kanta ita babban banki, wato CBN ce ta ce ta daina sayarwa waɗannan mutanen wannan kuɗi na dala. Amma duk inda su samo kuɗi su siya, an bar musu wannan ƙofar.
Ok, wato ita babban banki tabbas sai da musu.
Tabbas sayar musu.
Amma suna isuwa.
Suna siya ko ina, kuma za su ci gaba da harkokinsu. Lasin ɗinsu yana nan a hannunsu. Kafin a yanke wannan hukuncin, nake ga yana da kyau mu koma ɗan baya domin al'umma su san ma menene hassala wannan abin kuma ya aka kai ga wannan bijirin. A Babban Bankin Najeriya, kamar yadda aka sani, doka ta ba ta daman wato kula da wato tsarin tattalin arziki, kuɗaɗen da suke shiga da fita a Najeriya, wanda ya ƙarfafa mata gwiwan ta kula da yadda wato ƙarfin naira zai kasance da kuma yadda za a ringa wato musanyen kuɗaɗe ta inda ake ganin ana da su da yawa da kuma inda ake ganin ana da gwiɓi domin a samu wato daidaituwa. A wannan Babban Bankin Najeriya yana da wani babban kwamiti a cikinsa wanda dokar ta kafa babban banki ta samar da wannan kwamiti wanda ake kira Monetary Policy Committee.
Wato wani wanda ke kula da yadda suke tsare-tsare.
Yawan tsare-tsaren tattalin tsarin kuɗaɗen. Wannan kwamiti na mutane 12 ne. A cikinsu akwai shugaban ƙasa, zai duba ƙwararru a ƙasa waɗanda ba su da alaƙa da banki ko kuma bankuna. Doka ta ba shi dama ya samar da mutane biyar a ciki.
Sannan shi kuma gwamna Na banki yana ciki, shine shugaban wannan kwamiti, kaga mutum shida kenan.
Na'am, na banki.
Sannan yana da mataimaka, gwamnan banki yana da mataimaka guda huɗu. Kaga in an hada da su sun koma mutane 10 kenan. Sannan doka kuma ta ce shi a matsayinsa na shugaban babban banki, to ya duba a ƙasa ya samo ƙwararru mutane guda biyu.
Su shi kuma
Wannan sai ya samar da namba nan nasu guda 12.
Masha Allah.
Aikin da suke shine duk bayan wata 2 za su zauna su kalli wato ya tattalin arzikin ƙasar Najeriya yake. Ina ne ake da gwiɓi, ina ake neman a yi gyara, ina ake neman a yi ɗan kwaskwarima don al'amura su gudana yadda ake buƙata. Su kuma taimakawa ɓangaren wato executive, wato yadda ake, wato inda ake kira wato fiscal responsibility, masu mulki na ɓangaren ministry na finance, yadda za a dinga kasan wato dukiyar ƙasa.
Masu mulki,
Wannan kwamiti sukan zauna duk bayan watanni 2 su kalli waɗannan al'amura. Yayin da suke zama nan, sukan ɗaura al'amura da dama su duba. Na farko za su dubi ya tattalin arziki yake gudana a duniya. Duniya gabaki ɗaya. Ya al'amuran suke gudana. Ina ne yake samun wato haɓaka, ina ne ake samun wato cirgiya, ina ne ake ɗan samun ɗan wasu al'amura. Yaya kuma waɗannan manyan-manyan ƙasashe suke ƙoƙari su ga sun daidaita al'amarin nasu.
Saboda ai koyi da su.
Dan ai koyi da su. Na biyu kuma sai su kalla makauta ƙasashe kamar ko na Afirka ko kuma ƙasashe wanda kusan tattalin arzikinmu muna kusan tafiya bai ɗaya. Na ma su duba mai wani irin ƙalubale suke fuskanta a yanzu, wace hanya suka ɗauko su yi gyara. Na uku kuma sai su bijiro cikin gida su duba duk wasu fannoni na tattalin arziki. Abin da ya haɗa misali da kaman wato kasuwar shinku, wato kamar Nigeria Stock Exchange, da duk da irin waɗannan hanyoyi na rayuwa a ga me ke gudana. Kafin su zauna dama sai ya zamanto wannan hukuma ta ƙididdiga, wato National Bureau of Statistics, ta samar da wato ƙididdiga da take ɗin na wata-wata yadda hauhawan kayayyaki ke gudana da wasu al'amura na ci gaban ƙasa. To wannan abin da shi suke ɗauka su ɗaura akan tunaninsu sannan su aiwatar. Kafin dai kuma su zauna nan, akwai hukumomi da dama na ƙasa wanda ake kiransu wato Monetary Policy Implementation Committee, wanda suka hada da kamar hukumomin wato ita kanta Federal Ministry of Finance, akwai kamar hukuma kamar na NDIC, akwai kamar na PENCOM.
Wato duk wasu wato irin waɗanda sun ka shafi harkar kuɗi.
suka shafi Harkar kuɗi. To duk suna cikin waɗannan. Wannan za su kawo musu rahoton su, sannan duk a zauna a sa shi a faifai a duba a ga abin da ya fuskanta inda za a shigar da kai.
Masha Allah.
A cikin wannan zama da suka yi a kusan cikin satin nan, abin da ya dame su shine wato yadda kusan naira kullum darajarta take Ragewa.
ragewa.
Sun fuskanci al'amura da dama. Duk wasu hanyoyi da suke ƙoƙari su dinga rarrage wasu abubuwa ko su yi ƙari sun tsaya cak. Duk tunani kusan ya nemi ya tsaya. To sai aga cewa fa wannan hanyar ta darajar naira nan da take taɓarɓarewa, sai an kalli cewa ta ya take shigowa, ta ya take fita. Babban hanyar ko da suka duba cewa sai ga akwai rauni sosai shine wannan ɓangaren na masu 'yan canjin nan. A canjin nan ko shine ƙasashen duniya ga baki ɗaya ana da waɗannan hukumomi na masu canjin nan.
Ko ina ka zo.
Ko ina akwai su.
Gidajen sama in ka hita hilin jirgin sama kana
In ka fita, duk ga suna nan. To amma abin da kawai ya bambanta da namu na ƙasa da waɗannan ƙasashen shine Najeriya ce kawai ita babban banki take ɗauko kuɗi ta ba waɗannan domin su sayar. To a sauran ƙasashe, kamar da ka ambata a airport ko a wasu wuraren, kana sauka za ka je a nan suke samun kuɗi, a nan suke canjin su, a nan suke kaza, kuma su suke fita su je su nemo. To wannan gaskiya sai yasa abin da ake cewa to kamar pressure yawa kuɗin, wato wani nauyi ya lura cewa duk wata tunani da aka kawo yadda kasuwanci zai samar da ainihin darajar nairar mu, sai ya zamanto ba a kai ga nasara. Mutanen nan, kamar da babban banki ta ce, akwai dokoki da aka ɗaura su a kai. Na farko, kar a sayar da kuɗi dala da ya wuce 5,000. Na biyu kuma ya zamanto cewa sai wanda yake da al'amura wanda ta zamanto na dole, misali kamar wanda zai tafi ƙasar waje yana buƙatar kuɗin guzuri, ko wanda zai tafi harkar kasuwanci yana buƙatar kuɗi da zai riƙe, wanda ake cewa BTA, wancan PTA, wanda zai biya misali kamar kuɗaɗen karatun yara, ko kuma wanda zai ɗan siyo masu ƙananan masana'antu wanda za su shigo da wasu 'yan kayayyaki, ko wanda kuma zai je neman lafiya. Waɗannan su ne hanyoyi kawai da aka amince su bayar da waɗannan kuɗaɗen.
aka bari.
Na huɗu kuma shine Gwamnati tana siya musu, CBN tana siya musu akan wani farashi. Sai ta ce to abinda ku kuma za ku ƙara a kai kada ya wuce kazo kaza. A taƙaice duk abin da aka siya musu bai wuce ₦2, ₦3 za su yi ƙari a kai. To amma abin da yake a zahiri, abin da suke karɓa da kuma yadda suke sayarwa, kusan ya sa wato hukumomi dole su sake tunaninsu a kai. Domin an yi don a sauƙaƙawa al'umma, a sauƙaƙawa ƙasa, a sauƙaƙawa masu ƙananan mabukatan. Ku siyar riba ku aka ₦2, ₦3. To amma a kowane riba in aka siyar wace dala 1 za ga an ƙara sama da ₦100.
An wuce wadda
An wuce. So da haka duk sati babban banki suna ba su dala 20,000. Amma bayanan da yake fitowa shine kowane sati akwai riban kusan miliyan 2 da suke ɗaura mutane suke samu na riba. To wannan gaskiya shi ya dinga sanya naira kullum daraja ta ringa faɗuwa, ta ringa faɗuwa. Al'amarin kuma ya damu babban banki, sai ga cewa hanyar kawai da za a iya samun daidaituwa shine wato na farko a rage hanyar da ita kanta dalar za a sa mata wani kuɗi wanda kusan ba kasuwa ba wa market driven force ba ne ya samar da shi. A'a, tunani ne kawai na kamar azazzala ko kuma kuntata mutane akan wani al'amarin. Kuma su lura cewa da dama daga cikin masu kamfanoni wannan kusan sai ka tarar mutum ɗaya na wurin kamfani 10 ko sama da haka. Bincike ya nuna musu a yanzu. Wani zai ce to ah, me yasa da can ba su gano haka ba, ko me yasa duk ba su ɗaukar mataki? Yawan waɗannan wato wurin masu canjin nan akalla a ƙasa a watan da ya wuce sun kusa wato kusan 5,600 da kusan 90 ake da su a ƙasa. Babban banki kuma ba su da abubuwa lokaci guda da za su iya monitoring ɗinsu gabaki ɗaya, duk ɗiban kuɗi da suka yi. To wannan gaskiya shi ya ƙara cewa to lalle za a ci gaba da bada wannan kuɗaɗen ga 'yan ƙasa waɗanda suke buƙata, amma a kwashe a hannun waɗannan a koma da su hanyar bankuna, saboda bankunan nan ba su da yawa. Kaga nan ana magana kusan 5,700. To bankuna kuma da muke da su gabaki ɗaya a ƙasa guda 32 ne. Kuma kula da bankunan da monitoring ɗinsu da al'amarinsu ya fi sauƙi ga babban banki su yi akan waɗancan. Na ƙarshe kuma shine dama kamar da muka ambata a duniya ga baki ɗaya, samar da waɗannan kuɗaɗen tsakanin babban banki ne da bankuna, ba banki bane da waɗannan 'yan kasuwa na 'yan canji.
Wannan tsarin ashe ba a taɓa yi can da wuri?
Na?
Ba a taɓa hitowa da akwai wani lokacin da taɓa jin kamar an yi irin wannan magana cewa za a bar sai dama waɗannan
Eh, an yi a shekara ta 2016, an ɗan dakatar. Wani ɗan dakatarwa aka yi, aka ce za a duba, suspension aka yi, a duba a gaida al'amura su daidaito. Amma wannan gabaki da cewa aka yi an soke, an daina.
To wancan lokaci da aka yi suspending, aka ɗan dakatar, me yasa aka mai suwa?
Kaga akwai bambanci da wannan. Eh, shi ma dai an samu wato irin hauhawan waɗannan kuɗaɗen kamar da muka fara fuskanta yanzu. Da abu yana kamar 500, ana faɗin wannan sai ya koma 520 da wani abubuwa da sauransu. To amma kaga da jiya zuwa yau kusan al'amarin ya faɗin samun daidaituwa. Na farko da abin da ake basu a duk wata miliyan 110 ake basu duk sati ake ba 'yan canjin nan. To yanzu kuma don a ƙara wadatar da abin, babban banki sai ta fitar da wato miliyan dala miliyan 200 ta ba bankuna. Na farko kuka da ake kamar rage abin, to an ƙara shi. To kuma duk abin da ya wadatu ga al'umma za ka tara cewa kuɗaɗen su yakan zamanto ya ɗan ƙara sauƙaƙa. Wannan tunani a na farko da aka yi shine akwai hanyar gyara. To gyaran bai samu wannan karin, suka ga cewa bari su biyan da dokokin yake a duniya gabaki ɗaya, a soke na gabaki ɗaya ko za a samu kyakkyawan natija.
To wannan tunani da tsari irin naku ne na waɗanda na yi aiki a babban bankin Najeriya. Amma wasu mutane su kuma suna nasu tunani. Domin shi idan aka ci sai bankuna, kai kana ganin cewa ɗan Najeriya wanda ke son waɗanda adda waɗancan matsaloli shina da hanya, yana da fahimta da iya taya ya samu irin a cikin bankuna?
Eh, akwai. A na farko duka da na ambata da a baya, ba a hana su yin harkokinsu na canji ba. Yanda ni ko kai in kana da dala za ka kai musu ka canja ko ka siya a gurinsu, ba hana su wannan ba. Amma hanya ɗaya ba ita ce take babban hanya, ita aka toshe musu. Wannan kenan. So da haka shi kansa wanda kusan Allah bai hore masa ilimi wanda ya saba zuwa gurinsu, har yanzu ba zai hana shi zuwa can ya je ya samu ba.
Amma da tsada ko?
Amma da tsada. Amma idan so kake iso ke shigo ya bi ka'idan fita da shigowa da wasu al'amura, to idan ya tafi bankuna Ya samu da takardun da ake buƙata. Misali, zai je neman lafiya wata ƙasa, ya samu referral, ya samu duk wasu abubuwa, ya siya ticket ɗinsa, ya yi komai da komai, yana da visa. To waɗannan kawai takardun in ya kai waɗannan bankuna, nan take za a masa shi. Kuma babban banki abin da suke lura shine idan suka samar ta hanyar bankuna, ana iya ganewa aka ba, ana iya tracking ɗinsa, zai ba da BVN ɗinsa, za a lura kuma cewa in ya tafi, misali, wannan karan, akalla sai bayan wata 3 ko 4 a sake bashi. Ba kamar yanzu yadda ake ta bayar da abubuwan ba, ba tare da an san yadda al'amuran suke ba. Na ƙarshe ma da ban ambata ba shine an lura cewa 'yan fasakori da kusan masu terrorism ake kiran 'yan ta'adda na ƙasa da ƙasa, kusan an ce kamar da babban banki suka faɗa a report ɗinsu, suna amfani da irin waɗannan wuraren.
Suna samun.
Domin in ka je wurinsu a canji, ba wani bincike da ake, babu ina ka samo, ina ka yi account, ka ba da wasu information sauransu, a karɓa kawai ake sana a canja maka. To amma a bankuna da sauransu, duk waɗannan dokokin dole yana nan a ƙasa za a gani. Kada mu mance kwanan nan Amerika ta biyo har Najeriya tana neman irin waɗannan da aka irin waɗannan mutanen. Kuma yanzu akwai abin da ake kira anti money laundry act da wasu dokoki na ƙasa wadda duniya gabaki ɗaya ma suna kanta. Duk wata harka na kuɗi da ya shafi sama da dala 10,000, to sai ka fito ka bayyana hukumomi ina ka samo su, ina za ka yi da su da sauransu. To waɗannan sanarwan a bankuna kawai ake yi.
Ya ake ganin wannan abi zai shahi tattalin arzikin arewacin Najeriya? Saboda wasu suna ganin cewa idan aka ce bankuna, bankunan ga 'yan kudu ɗaya a gare su, kusan banki guda tal wanda ko shi yawanci na 'yan kudu adda. Waɗannan kuma daga harkokin ga na sana'a ga yawanci 'yan arewa ne, saboda gaskiyarsu ana iya lalura gare su. In an kai wannan abi, yawanci da za su rasa aiki, sannan kuma duk harka kuɗin ga ta saka koma ga 'yan kudu.
To, a magana gaskiya shine kullum idan kiɗa ya canja, gwamma rawa ya canja. Kamar da na ce a baya, duniya gabaki ɗaya sun aje irin salon da muke kai. Kuma da ka ambata, duk bankunan na mutanen kudu ne. Babu abin da ya hana mu 'yan arewa buɗe wannan kamfanonin. A waɗannan ɓangaren 'yan canjin nan, sama da 5,000 ɗin nan, sama da kashi 70 na masu 'yan canjin nan mutanenmu ne. Amma idan ka duba gudunmawa da canji yake bayarwa ga tattalin arzikin ƙasa, bai kai ya kawo ba akan waɗannan bankuna. Muna da bankuna kusan 32. Duk bankunan na ma gabaki ɗaya ɓangare guda biyu ne kawai suke Abuja, duk sauran suna Lagos. 'Yan kudu ne kuma suka mallaka. To 'yan canji nan su tara waɗannan kuɗaɗen mana, miliyan 35 da ake ba su lasin da ɗan wasu abubuwa. Mutane da na lissafi, mutane 140, kamfanin canji zai iya buɗe banki guda. Su akalla inda za su dage su shigo da kuɗaɗen su cikin bankuna, samar da aiki da zai yi ya fi abin da suke a harkar nan tasu. Da ɗaya kenan. Samar da tattalin arzikin al'umma zai fi gudana da ɓangaren bankuna, ga kuma hatta shi kansa riban da za su rinka samu wurin sana'a, wato mai danke tsarkakakkiyar riba ta wannan ɓangaren ya fi ta wannan ɓangaren.
To wasu suna ganin fa gaskiya su da suke ganin wannan ayo ma da ake faɗi, wasu ake wa wannan baɗa, wasu waɗanda a cikin harkar gwamnati da kuma waɗanda a cikin harkokin bankuna, saboda mutane da yawa ba su ma yarda da tsari da gaskiyar harkar banki ba.
To, alhamdulillah, harkar banki a cikin shekarun nan al'amura sun fara canjawa. Musulmai sun lura cewa lalle akwai bankin musulunci. Kuma tun muna ɗaya mun samu ɗaya bara, mun sake samun ɗaya bana. Sai yanzu akwai bankunan musulunci a Najeriya guda uku. To waɗannan musulman namu da muke harkan canji, mu yi ƙoƙari mu zo mu buɗe waɗannan bankunan musuluncin mana. Abin da ake buƙata biliyan 5 ne kawai za a soma da shi. Kamar yanzu Taj Bank biliyan 5 ta ajiye ta aka bata rajista. Kamar yanzu Lotus Bank da aka ba su rajista kwanan biliyan 5 suka ajiye. Jaiz ma da biliyan 5 ta soma aka bata lasin na shashin ƙasa. Daga baya yanzu da ta kai wani matsayi ta ƙara ya kai biliyan 10, aka bata lasin na ƙasa ga baki ɗaya. So da idan aka tara biliyan 5 za a iya samar da waɗannan lasussukan na bankunan mu na musulunci. Waɗancan bankuna na al'ada su ne kuɗaɗen suke da yawa. Domin akalla akwai kusan lasin kamar guda uku nasu. Akwai lasin na ƙasa da ƙasa wanda ake kira international authorization, wani akalla sai an ajiye biliyan 50. A wannan tsarin kusan bankuna takwas muke da su. Sannan akwai na banki na ƙasa wanda ko ina a Najeriya za a ba shi dama ya buɗe rassa, shi kuma biliyan 25. Sannan ƙarami Na sashin ƙasa, regional kenan, shine biliyan 10. So da gaskiya muna da abin da ya kamata mu fito mu taimaka al'umma mu domin ka kai ga nasarar tattalin arzikinsu.
Ya hake kallon waɗanda ke ganin cewa wannan abin kawai an shi domin a kalle tattalin arzikin arewacin Najeriya?
Gaskiya ni ban amince da haka ba gaskiya, saboda kamar da na faɗa, idan kiɗa ya canja dole rawa ya canja. Zamani ne ya zo da abu. Kuma tabbas in ka kalli yadda ake gudanar da al'amuran a bankuna, kai ka san akwai tsari. In ka kalli yadda ake gudanar da al'amura a ɓangaren canjin nan, kai ka san cewa yana buƙatar gyara. To wannan shine hanyar gyaran. Yawancin mukan je ƙasashen duniya, muna ganin yadda 'yan canji suke a wuraren su. Idan ka kula yadda 'yan canji suke, misali ko a Dubai ko a Saudiya ko a London ko a wasu wuraren, kai ka san cewa akwai bambanci da yadda 'yan canji muke da su a nan.
In za ka zo canji sai an biɗe fasfot ɗinka, an diba, an yi minana domin a tantance.
A tantance. Sannan hatta wurin da za a zo a karɓe ka ma, kai ka san guri ne mai ingantacce. Amma nan a gaskiya wurin, duk da dai 'yan uwana ne suke yi, ba zan ƙi su ba, amma yana buƙatar gyara.
To wai ba a yin abin nan, abin suke tunani maimakon ɗaya rana a tashi a ce an sare ma, kamar yanzu ka faɗi wajen 5,000, yanzu duk waɗanga an mai shi su kila ba su da aikin yi. Idan ma ka ce ana iya samun saurare, ai ita gwamnati ko ina duk sana'ar da ake yi duniya, in babu tallafin ta yana da waya ta yi. Ya haka kallon wannan matsala ta duk waɗanda za su yi ɗaya rana an tashi an ce yanzu an ruhe, ba za su samu wannan abin, maimakon mutane suna haɗin. To in haka nan ne, me yasa ba a yi a hankali ba?
To kamar da na ce, ita Babban Bankin Najeriya yau kusan akalla wurin kusan wata 10 kenan, waɗannan me yake da suna indices, me zan kira Tsare-tsaren da suke yi canja duk watanni biyu, kusan bai canja ba.
Tsare-tsaren.
Duk hanyar da suke gas canja da kuma duk tunaninsu ya tsaya cewa al'amuran na ƙasar nan fa in aka canja zai iya shafan wasu al'amura. Kuma kawai inda aka ga cewa dole sai an taɓa shi shine wannan ɓangaren. Sannan kawai na faɗa, shi babban banki, shi gwamnan babban banki nashi wakili ne na ya yi furucin, amma hukuncin kaga akwai waɗanda ma san ba 'yan cikin bankin ba ne. Da su masana da wasu abubuwa duk aka haɗu aka sama matsaya, sannan aka yi wannan announcement ɗin.
Can dore da aka yi aka ɗage saboda an ga maimakon abin ya zama gyara sai dalar ta hawa. Yanzu ma da aka yi ta tashi, kana ganin yanzu wannan lokaci abin ya zai kasance?
Eh, zai sauko, zai sauko ƙwarai da gaske. Tashi ne na ɗan lokaci, an ɗan samu ɗan shock ne kafin mutane su bijiro abubuwan da yadda ke gudana za a samu. Sannan kuma abin farin ciki shine tun ranar Talata da aka faɗi wannan doka, Laraba, Alhamis, kullum babban banki sai sun kawo su tsare-tsare suna bijirwa bankuna cewa maza maza ku buɗe wani teller, ku buɗe wato guri na musamman, aikin sa kawai shine kula da waɗannan al'amuran. Dama can suna yi a waje, to amma yanzu an ce a ku samar da ma'aikata a nan wurin. Kaga wannan zai ba su dama yadda kai tsaye daga CBN suna kallon abin da ke gudana, sun san su wane ne aka saka, ga manya da aka ga duk wasu dokoki da aka saka an samar. Kuma an ƙara sauƙaƙa abun yanzu nan gaba cewa hatta akwai abubuwa da ake samu na na'urori wanda kusan ba ma sai ka je banki ba za ka iya samun duk irin waɗannan na transfer da wasu abubuwa. A taƙaice dai akwai sauƙi da ake so a samar akan wannan bijirin.
Kuna da wata ƙungiya wadda kuke ƙoƙarin bayani da ilmantar da mutane, tun ma ba a ce 'yan arewa, akan harkar kasuwanci da kuma al'amuran yau da kullum sun shahi kasuwanci din. Menene aikin ku?
To, wannan ƙungiya tamu wanda muke kira Financial Literacy Ambassadors of Nigeria, wato an kafa ta ne domin la'akarin cewa harkar tattalin arziki wato an bar mu a baya. Ba mu san yadda al'amura ake gudanar da wato ilimin tattalin arzikin ba da kuma kusanta kanmu da wato wurare na tattalin arzikin, abin da ake kira wato financial inclusion. Akwai wata ƙungiya ta ƙasa da ƙasa da take aiki a Najeriya, ana kiranta EFINA, Enhancing Financial, EFINA ake kiranta. Duk shekara biyu takan yi ƙididdiga ta gano yadda al'amura suke gudana. To gaskiya har zuwa wannan lokacin an lura cewa jihohinmu na arewa, musamman ɓangaren inda musulmai muke, Hausawa, kusan an bar mu baya ƙwarai da gaske, kusance mu da bankuna da irin kamfanonin inshora da wurin kasuwannin wato irin stock market da sauransu nan da duk dai wasu al'amura na tattalin arziki, zaka tarar an bar mu a baya. To kuma ci gaban al'umma.
Wato yana ta'allaka ne da kusanci da waɗannan wuraren.
Gaskiya ne.
Ba al'ummar da ta kauce ta nesa ta kansa da bankuna, za ka tarar cewa akwai tattalin arzikin tana inganta. So da haka kaɗan daga cikin abubuwan da muke shine ƙoƙarin kusanta al'umma ga wato waɗannan bankunoni. Mu nuna musu me ake buƙata ka buɗe account. In ka buɗe account, wanda yake bukatan tallafi, ya za ka bijiro abin da sauransu, ya kuma za ka dinka karanta harkokin kasuwancinka, ya za ka rinka recording, ya za ka rinka fitar da abubuwa, ya za ka gano kana kan turba da dai wasu al'amura.
Kana cin riba ko faɗuwa.
Yawa, to duk wani hanyoyin a sauƙaƙe. Wani abu da zai baka mamaki, shekaru 2 da suka wuce an yi wani taro a nan Bayero University. Wani abu da ya zamanto ya mun ji abin nan ƙwarai shine wani daga cikin professor ne a shi kansa jami'a yake cewa ilimin tattalin arzikin nan da ake ta ƙoƙarin yaɗawa abu ne da ya kamata a ce ko ina ya wadatu. Ya ce ka gan mu a nan jami'a, akwai professor, in aka masa albashi, in aka bashi payslip, pay advice ɗinsa, sai ya kira an fassara masa.
A'a.
To kaga yadda al'amarin yawa abin ya munana kenan. Sai shi yasa duk wani abin da muke so mu nuna mutane mahimmancin wato ajiya, wato savings kenan, mahimmancin wato investment, dan abin da ka samu kada kullum kana kashewa.
Gaskiya
Da kuma duk dai wasu al'amura da za ka yi kyakkyawan tsari, da kuma samun cewa duk abin da ka samu komai karancinsa, ka dinga aunawa menene za ka kashe na wajibi, menene za ka kashe na jin daɗi. Ka fara kammala na wajibinka tukunna, sannan ka yi waɗancan ɗin. Sannan kuma kullum ka zamanto kana tunanin za ka ɗan ajiye wani abu don gobe, komai karancinsa.
Mallam Sale Adam, don Allah a gurguje mai shawara ka ga waɗanda ke wannan kasuwanci da kuma 'yan arewa, don kada wannan abu ya zo ya kawo musu matsala. A gurguje.
Ga waɗanda suke wannan kasuwanci, ni dai shawara ta na farko sai mu ce Allah ne ya kawo mana ɗauki. Babban ɗauki ko shine mu yi ƙoƙari mu buɗe kamfanonuwan bankuna. Duk ƙasashen da ta samu ci gaba da al'umma take samun ci gaba, tana samun ci gaba ne daidai da irin bankuna ko kuma tattalin arziki da ke gudana cikin al'ummarta. Yau canjin nan duk sati kana samun miliyan 2, miliyan 2, ma'aikata biyu ne ko uku. Amma in ka buɗe bankunan nan, za ka samar da dukiya ga mutane da dama, za a samu karuwa tattalin arzikin al'umma da duk abin da ake buƙata zai kai ga mutane. So da haka mu yi ƙoƙari kamar da 'yan kuɗin nan suke fitowa sa dukiyarsu akan wannan fagen, to mu ma mu yi ƙoƙari mu samar da shi.
Sunana Altina Basakwace, kamar kuka sani, ni ke kawo muku wannan shiri na Ranar Wanka kowane sati, wanda kuma muna shi ne domin samun ci gaban arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Na gode.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar